Wannan ya ce, me matsayin fushi da nake yi in na ga mutum yana wulaƙanta sallah amma na kan kasa yi masa magana? Fushi da kake yi lokacin da kaga wani ya ɓata sallah ko ya wulaƙanta ta, wannan fushi ne da yake da mahalli cikin addini. Cikon ladanka a nan gurin shine sai kai masa magana. Ko ya ɗauka ko bai ɗauka ba, kai kana da lada a wajen Ubangiji. Don ba zai yiwu ka ga mutum ya yi abin da ya saba ba kuma ka yi shiru ka ƙyale shi. Yadda ka nuna damuwarka akan ya saba, ya kamata kuma ka faɗa masa yadda zai ya gyara. Kai kuma in ka tashi faɗa masa ɗin, sai ka faɗa masa ta hanyar da zai amince, da daddaɗan zance da hikimar magana, ta yadda zai ga ba so kake ka wulaƙanta shi ko ka nuna shi jahili ba ne, ko da ko jahilin ne. Amma dai za ka ɗan bi ta hanyar da zai iya karɓar maganar ka dan ka samu cikakken ladanka. Me ya matsayin hoto? Na sha yin magana kan matsayin hoto, cewa hoto dai ana yin sa ne idan ya zama larura, kamar za ka yi ID card, za ka yi passport ko wani abu na larura da ake buƙatar hoto a kai saboda wani hulɗa cikin hulɗoɗi na rayuwa ana buƙatar hoto, to sai ka je ka ɗauka. Amma in ba haka ba, bai kamata kawai ka yi ta ɗaukan hoto ba. Wannan idan yana karatun Qur'ani sai ya yi ta jin hamma. To idan barci ne sai ya kama, sai ka kwanta ka yi barci, idan ka tashi ka yi karatu. Idan kuma shaitan ne kawai yake neman yau da ka ci gaba da yi, za ka ga ka daina. Dan kana ci gaba da yi sai ka daga murya, daga murya din kore shaitan ne ke yi. Daga murya wajen karatun Alqur'ani. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita gidan Abubakar Siddiq da daddare yana kiyamul layl, amma yana karatu kaɗan kaɗan, sai ka matsa kusa da shi kake ji. Ya fita gidan Umar dan Khattab, sai kuma ya buɗe muryarsa gaba ɗaya yana yi. Da safe sai manzon Allah ya kira wasu, ya ce kai Abubakar, me yasa kake yin murya ƙasa ƙasa lokacin da kake cikin karatu na kiyamul layl? Sai ce laqad asma'tu man najaitu, wanda na yi munajati da shi kam ai ya riga ya ji, shi kawai nake buƙatar ya ji, sauran wanda ba su ji ba kuma ban yi musu laifi ba. Ma'ana ina yin sallar ne don Allah, ko mun kankanta murya ta kuma me Allah ya ji. Sai kuma ya kallo Umar dan Khattab ya ce kai ko me yasa? Sai ce li uqizal wasnan wa atrud shaytan, dai in farkar da mai barci shi ma ya kishi ya tashi ya sallar dare tare da ni, kuma dan in kori shaytan. Kaga wannan ya nuna ashe daga murya din wajen karatu yana me kori shaytan. Sai manzo Allah ce da shi, ya ce kai Abubakar dan ƙara daga taka murya, kai kuma Umar rage taka ta yi yawa, a haɗu a tsakiya kenan. Kaga tsaka tsakiya kenan. Yawwa. To kaga daga murya din tsaka tsakiya, wannan zai taimaka wajen korar shaytan, ka ji ka daina wannan hamma da kake. Wannan kuma yana tambaya akan cewa shi baya zina, amma kuma yana ba da aron ɗakinsa, abokinsa na kawo mata yana yin zina da su. Me hukuncinsa? Kana da laifi. Asali ma akwai hadisin da ya la'ance ka akan hakan da kake yi. Shine la'ana Allahu man awa muhditha. Allah ya la'anci dukkan wanda ya ba da mafaka ga mai barna. Ka ba da gidanka ko ɗakinka a yi zina ko haya ko aro, to kai ma kana da kaso na zunubi na wannan zinar da aka yi. Da haka ya kamata mutum ya hatara. Ko ma ya haka zai zama abokinka bayan yana zina kai baka yi, dan me zaka zama abokinsa? Tunda manzo Allah ce la tusahib illa mu'minan wa la ya'kul ta'amaka illa taqi. Karka abuta da kowa sai wanda yake mummuni, cikakken mummuni. Ma'ana idan mutum halinsa zina ne, ko dai ya daina ko kuma abotar ku ta yi rauni. Ba wai ku yanke ta yadda za ka riƙa yin gaba da shi ba, amma dai ya ga cewa ya rasa kanka. Inda kullum sai kun haɗu, yanzu sai ya ga kun yi kwana 5 ba ku haɗu ba. Idan ya tambaye ka dalilin, sai ka ce gaskiya abin da ya sa ina jin takaicin abin da kake yi na zina. Idan har kana so hulɗar mu ta dawo daidai, sai dai ka daina. To wannan wajibin ka ne kai haka a matsayin ka na musulmi mai kishin addini. Wannan na magana akan haƙuri da aka yi. Wata tambayar ma sai ka rasa me hikimarta. To wai mutum zai yi haƙuri yana da matar da yake neman ta da aure. To Wajen zance sai wani abu ya faru na rashin fahimtar juna, to yayi haƙuri ko kare haƙuri? Ya rage naka. Tun da ma ka ji har yana masa wannan tafiyar baya son ta ne. Da na san ta kenan, zagar da zan yi mata kenan. Duk wanda yake son ta irin sa ma baya bashi. Ko ba haka ba? Ba ma ya zuwa sai yayi fatawar waye haƙuri ko kare haƙuri. Tun ya riga yayi kafin yayi wannan fatawar. Amma tun da har yanzu yana tambaya, wani mai hikima ne a cikin littafin sa yake cewa, ya ce idan ka ga masoyi yana kallon masoyinsa da ido biyu, idan laifi da idan kuskure, to ya fara gajiya da soyayya. Ka'idan masoyi ido ɗaya yake da shi. Masoyinsa baya mai baya laifi, baya kuskure. Ya har ga ya fara gano ɓangaren kuskurensa, ya ce to ya fara tunanin canza sheka ne kawai. To yana ga in mun bu wancan theory din na wancan marubucin, ma'ana kai ma yanzu ka fara tunanin canza sheka ne, shi yasa har kake tunani kai haƙuri ko kar kai. Wanda yake cewa da Allah a faɗakar da yan uwa da suke mantawa su bar wayoyinsu a buɗe suna ɗaukar hankalin mutane. Gaskiya kam ya kamata duk lokacin da mutum zai zo masallaci ko zai halarci wurin karatu ya kasance ya kashe wayarsa. Yana daga cikin girmama ma shi kanshi abin da ke gaban ka na hadisan manzon Allah. Ka ɗauka cewa a majalisin manzon Allah kake, duk da baka ganin shi da ido, tun da zancensa ake isar maka. Da an jima za a ce kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To kuma bai kamata ana karanta maganar manzon Allah kai kuma kana ɗauke hankalin kanka ko hankalin waɗansu sakamakon wayarka da ka bari a buɗe ana ta kiran ka sauti na shigowa, ko shakka babu yana ɗauka hankalin mutane.
Malam, dangane da gudanar da sai an tuɓe shi ne ko da kayan
A'a, ba sai an tuɓe shi ba. Amma kuma kar ya sa kaya masu kauri. Kar mutum za a masa bulala kuma ya je ya sawo riguna uku ko huɗu ko biyar. Su waita don ta kare shi jin sanyi. A'a, za a bar shi tufafin da zai suturce jikinsa ya rufe al'aurarsa, amma ba zai hana shi jin zafin bulala ba. Ka'ida kenan.
Ɗaukawa kuma ake yi.
Zabgawa ake, za a samu matsakaiciyar bulala ko matsakaicin mutum. Ba mutumin da ya fi kowa ragwanci ba, ba kuma wanda ya fi kowa ƙarfi a garin ba. Ita ko bulala da tawa matsakaiciya, ba ƴar ƙanƙanuwa ba, ba kuma ƙatuwa ba, shirgegiya tsaka-tsakiya, kuma a samu matsakaicin mutum shi mai duka ɗin. Kuma da zai duka, zai duka sosai da za a ji zafi. Yadda waɗansu malaman fiqh suke cewa wai a'a, yadda ake yin abin za a samu bulala ne ƴar ƙanƙanuwa, na farko ka tauce zai, sannan kuma wanda zai riƙe bulala zai haka ya matse dantsansa a jikin hamata, sai ya riƙe ta haka da ɗan yatsa, wai sai da haka, wai da haka ake bulala, wai haka. To haka ko bulala nan za a mutum da wani dan Allah wannan za ka hana laifi ko ina Allah faɗa masa haka kuma manzansa mutum zama sai hannunsa haka kuma ya riƙe ta haka da ɗan yatsa biyu. Wannan ba gaskiya ba ne ba, Allah bai ce haka ba, manzansa bai ce haka ba. Bulala za a yi masa fi sabilillahi, to sai kowa ya gani shi ma ya ji a jikinsa.
Malam, dangane da hadisan da aka karanto a kan yin haƙuri ya shiga al'amuran mutum ba ta addini ba. Da hadisan da kawai da ayoyi. Kuma da me alaƙa da wata ake rubuta kamar ita da alaƙa ba ta zuwa Allah ya yi
Wannan halacci take bayarwa, amma wannan tana nuna fallar kai haƙuri ya fi kace karama. Waɗancan suna nuna halaccin ka iya ramuwa, wannan kuma suna nuna falalar kai haƙuri. Kaga ba cin karo da juna kenan.
Tambaya da yawanci a salloli na farilla, kamar mutum zai zo shiga a lokacin da ya karanta shi da aka ta tabbata, idan ya ce annabi ya kan haka ne, sai kuma wasu ce wani ala zalika shi
Sai ya fito bayan ya sallama ce kar wanda ya kara cewa wani annabi na zalika min shari'i. Don wannan bid'a ne, tunda hadisin da nuna haka zaifi ne. Wajibi ne liman ya faɗakar da mamu in ya ga suna kuskure. Wajibi ne liman ya faɗakar da mamu in ya ga suna kuskure ko an faɗa ko an nuna masa suna kuskure.
Wannan hadisin da ke tafi da al'akhir yana nuna baya zuwa gaba ki ko kuma a'a iya tsayawa sai kuma sai an ɗan yi da yawa sannan sai
Baya zuwa. Zai iya ɗaukar ma'anar baya zuwa, zai iya ɗaukar ma'anar zai bari sai an yi nisa sannan ya zo ya shiga. Amma dai ƙarshe dai baya zuwa shi ne ya fi, dan saboda in ma ya an yi nisa ya zo shiga ba, in dai na son ya samu sallah ai zai zo a samu raka'a ta biyu da shi, ita ma ta biyun kuma za a tsawaita. Shi tsawaita ne baya so gaba ɗaya. Wato na kai wannan bayanin saboda yawancin mutane saboda lagwanci sai ga yanzu sallah ko ya liman ya karanta dan wani abin da bai taka kara ya taka ba sai mutane su damu.
Ita kore ita da abu guda biyu wato za ka yi mamakin mutane a kai, kamar wato ya nuna ba su fahimci roman da ke cikin ababen. Abu na farko, idan an zo masallaci an yi kiran sallah ana jiran liman, wato akwai yan wutar ciki da yawa, a ta motsi, wani da an jima ya motsi ya duba agogo, duk maganar sai fake ya fakaice ya wani haka ya haka ya ko agogo sai haka ya agogo mai ƙarfe na wai duk abin da ya damu a tada sallah shi ba zai tafi. Ina zaka wutar ciki ga mutum wato kamar an koro shi. Wai inda a ce misali an kira sallah ta azhar ɗaya saura kwata, za a tayar ɗaya daidai, sai liman ya yi latin minti 1 ko 2, sai dai bi sai dai samu tuni sun shugabantar da wani ba abin da ya dame su. Kaga nan gurin kuskure ne guda biyu. Su yan bid'a za su tsaya su jira liman din ko za ka ga su kuma Ahlus sunna ba za su kara musu ko minti 2 ba. Kaga su wancan jinkirin ya wuce misali, su kuma wannan ba a jinkirtawa ko musu ƙara zarata. Menene abin da zai cutar da mu mun jira liman minti 5? Ka sallar da lokacin nata idan ya shigo ba zai fita ba har sai ta yi awa 2. Kuma mu ko sallar gaba ɗaya mun yi ta mun gama a cikin minti 15. Sai muka jira liman har minti 5 extra akan yadda jiran da muka yi masa na farko, ko muka ƙara ya zama shida. Me abin da ya cutar da mu a cikin wannan? Amma mutane ba su da haƙuri ko su ƙara zarata. Duk wani masallaci na Ahlus sunna galibi haka yake, sai dai wani ya fi wani. Wannan kuma ba daidai ba ne ba, kuskure. Manzo Allah fa ya nuna cewa lokacin da kai alwala ka zo masallaci kake zaune kake jiran liman, zaman da kake rubuta maka ladan da ake kamar kana cikin sallah. Matukar jiran sallah kake to ladan ka kamar kana cikin sallah ne har yanzu. To amma sai ga mutum ya damu ya zaku, Allah Allah yake ai sallah sai tafi. To kuma idan ya tafi suka ga dai yana nan da dan bencin sa kusa da masallaci, kan wannan bencin zai koma ya zauna, ko da rashin faɗa nan zai koma ya zauna a cigaba da hirar duniya kuma. Amma ya damu ba tare da sallah ba. Kawai ai maza a gama kowa ya tafi. Wato babu wani jin ruhi na cewa ibada nake wannan zaman jiran liman da ibada ce. Sannan babu ihtirami ko mutuntawa ga shi liman din, kamar zo kai mana sallah ita ce aikin ka, in ka gama babu wata kima ba. Ana wannan ba daidai ba ne ba, wannan kuskure ne, wannan kuskure ne. Ya kamata su limamai din a masallacin Ahlus sunna su nuna wa mutane muhimmancin tsayawa a jira liman idan yayi kuskure, ko in liman shi zai yi wannan kila sai ta faɗa da mutane. Duk masallaci ya kamata a samu masana, ya kamata duk masallaci a samu dattijai 2, 3, 4, 5 wanda za su tsawatar. Za ka da sai a ba za mu ku tsaya har sai liman ya zo. Akwai lokacin da manzo Allah zai jira har sai Bilal ya je ya taho da shi, ko wani cikin sahabbai ya je ya taho da shi. Dukkan waɗannan ababai ne waɗanda bai kamata ba dai a ce wato mun nuna zakuwa dandanan dandanan a yi sallah kowa ya tafi sa. Kamar yadda kuma bai kamata ba a jira lokaci da ya wuce kima. Duk lokacin da aka ce an yi kiran sallah yanzu a masallaci, to mafi karanci a sallolin daban da magrib, mafi karanci misali a ce an ba da minti 15 kafin ka tayar da sallah. Tsaka tsakiya minti 17, ya yi tsawo minti 20 ko minti 22 mafi tsawo kenan. Idan har dama ka'idar mu ne mu jira liman minti 15, minti 15 sai mai zo ba sai mu ci gaba da jira har zuwa minti 16, har zuwa minti 17, 18, 19, sannan sai fara tunanin yana nan ko baya nan. Sannan sai a fara tunanin waye mai kamala da zai wuce, kar wani dan azarbaɓi ya wuce gaba kawai. Ka san mutane suna da wannan ƙarfin halin, musamman a zahar da la'asar tunda ba a jin karatun kowa. A magariba kan mutane ba sa kankan ba da yawa, dan za a jona ma da sifika a kusa da makogaran ka yi miji, to wannan ba kowa yake kankan ba. Amma a zahar da la'asar tunda asirin ka alfe babu kowa zai iya wucewa yayi ƙarfin hali, ko ba haka ba? Ya kamata mu riƙa ko da liman bai zo ba to sai mu duba cikin mu waye ya fi mu kamala, wanda dai ko shakka babu in an tashi shine dai Ustaz din cikin mu, to sai mu sashi a gaba. Sai mu ce tunda sallah ita ce mafi tsadar abin da za ka yi kai dan adam, ita ce farkon abin da za a maka hisabi, ya kamata ta fi komai kyau cikin ayyukanka. Allah samu gani.
Malamai na biyu kuma.
Cikin me?
Huwa bi kasin
Cikin ababen da mutane suke sakaci da su, wato suke damuwa a kai. Na biyu shine bayan an gama sallah. Za ga wani da an gama sallah a guje ina hanzari ya tashi ya tafi. Da wuya ga mutum ya tsaya yayi zikirai waɗanda manzon Allah ya tana dama mutane cewa su bayan sallolin farilla. Ba kowa ne ke tsawa yayi su. To idan mutum yana da uzuri wannan babu laifi, amma mutumin da Ba uzuri ne yake da shi ba, ai ya kamata ya tsaya ya raya harshen sa da waɗannan zikirai har kafin ya tashi. Wannan yana da matuƙar muhimmanci sosai sosai. Ba daɗi. Wani maza ka lokacin waɗansu suna rama suna cika adadin da ya wuce suna sallah, amma duk zai iya ƙetare sai wuce bai dawo. Wannan dukkan su kurakurai ne da ya kamata mu daina su. Na'am.
A kan rashin haƙuri idan an taɓa musulunci. Ko wani masallaci a unguwarmu yadda ake yin sallah ya saba shari'a sallah. Amma kuma mutanen da suke yin sallah manyan mutane ne kamar irin suna yin. Kuma har yau ana yin sallah an ƙi a samu wanda zai
Wani zai tashi wata rana ya magana lasfika. Ba ta zai sun yi kuskure ba su din. Zai kawo yadda annabi ke yin sallah. A fakaice ba sai ya ce wani taka ba haka kake ba kai. Dole ne. Illa ya ka ku matasa da kuke ganin can waɗancan dattijai ne duk sun haife ku. Eh, ko shakka ba a ƙasar Hausa mutane suna ganin in sun girme ka bai kamata kai musu wa'azi ko ka faɗa musu magana ko kai musu gyara in sun yi kuskure, za su ce tun kafin haife ka suke sallah. Ita ko sallah ba kanikanci ba ne wanda daɗewa ana yi ka mutum ya iya. Shi ta dole sai an karance ta. A nan gurin yadda za ku yi, dole ku samu dai a cikin ku akwai wanda yake da ya ɗan ɗara ku kamala. Ko ba haka ba? Idan kun taru ku 10 duk samari matasa, dole a cikin ku ka san akwai wani abu sifa ta kamala da shugabanci Allah ne ke bayar da ita. In muka zauna ko dukkan mu shekarun mu ɗaya, matakin ilimin mu ɗaya, a jikin mu za mu cewa wane ya fi cancanta ya zama shugaba kan wani abu in za a yi shi dan ya fi mu kamala. Sai dai hasada ta hana kai wannan. To sai mutum ya yaƙi zuciyarsa, ya yaƙi hasada din, ya shugabantar da wanda ya dace. To shi kuma in wanda ya cancanta ne ya tashi ya magana, sauran dattijan sa fi iya sauraron su sama da a ce kowanne ne cikin ku ya tashi. Ko ba haka ba? To sai ku sa wani wanda yake yana da kamala cikin ku sai yayi magana. Ko ku gayyato wani malami wata rana kawai ku nemi shawarar su. Cewa yadda ake karatuttuka ake kaza a masallacin mu muna da sha'awar ruwa, ku gayyato wani malami amma mu muke so ku wuce mana gaba ko ku ba mu haɗin kai. Ku nemi shawarar su. Sannan sai ku kawo malami guda ko biyar ko shida ko uku. A cikin guda ɗaya kuke so amma sai kuka kawo sauran. Kila su za su fi son na gargajiya. To sai ku kawo Ahlus sunna ku surka a cikin na gargajiya guda biyu. Kaga nan dabara ta za ku yi musu. To a ciki sai ku ce ga kaza ga kaza ga kaza cikin waɗannan duk wanda kuka yarda mu je mu tuntuɓa, wanda Allah tunda mun ambaci uku ne saboda kila mu ce guda ɗaya a je ko yana da ayyuka da yawa. To amma idan muka je in ba mu samu wannan ba, wannan kaza wannan kaza har mu samu wanda ya dace. Sai ku ci nasara su zaɓa. Sai ku je ku samu Ahlus sunnan ya amince, sai ku zo sai ku faɗa musu. To shi kuma kafin ya zo sai ku faɗa masa. Shi kuma idan ya zo, in dai Ahlus sunna ne mai hikima, malami mai wa'azi, ba zai tsira akan wannan abun ba. Sai ya zai iya ba su cin hancin magana, ya halatta cin hancin magana. Ya fara magana akan cewa ku bi iyayenku, kaga za su ji daɗi, za su fara gyara. To sai ya kawo wannan magana ta sallah a ƙarshe, yadda za a gyara sallah, ko ku so ko ta a cikin tambaya sai a ba da ansa, za su iya amincewa. Ma'ana yawanci mukan so mu ci nasara ne bi aqalli kulfa. Nahnu nuridu nasran lakinnahu nasrun rakhis, wato muna son mu samu nasara mai araha. Ita ko nasara ba ta da araha, a duk inda kaji an ci nasara ba a samun ta araha. Ko ba lallai ba ne ba a same ta a dan ƙaramin lokaci dan take kankani, sai mun ɗauki lokaci muna yi. Kar mu ce kawai dan mu matasa ne mun fahimta yadda muka fahimta, dole sai sun fahimta a lokacin, kuma sai matakin fahimtar su ya kai irin namu. Sun keto wani zamani da ba namu ba, mu ko mun samu kama a wani zamani da ba nasu ba. Mun samu kama a zamanin gaggawa, zamanin samun abubuwa da araha na ilimin addini sama da yadda su a zamanin su suke samu. Samartakar su da suka yi shekaru 40 baya, ina wani majalisi yake a Kano irin wannan? To kai kuma yanzu a samartakar ka za ka iya ƙirga irin wannan majalisar inda ake karatu ka irin wannan? Wannan suna da yawa. A sai kaga sai ka musu uzurin wannan. Haka suka keto ma suka wuce. Kai Allah ya maka ni'ima. Wani malami dan bid'a yake cewa kun bata lamari, ko dai malaman nan da suna kun bata lamari. Ka ce me? Ka ce irin karatun da muke gutsura mutane a hankali a hankali cikin shekara 2 ko 3 mu dan faɗa musu dan kaɗan su yi ta hidima, sannan mu dan ƙara faɗa musu. Ku yanzu kun zo duk kuna ta fantsa shi a rediyo, kowa ma na ji, ku faɗa da safe, ku faɗa da yamma, sauransu. Sai mun je mun ɗan yi karatu, sai ka ga wani yaro ya zo na ce mana ai mun ji an ce akwai wani hadisi kaza, Wanda a da kakan shi ma bai sai san wannan hadisin ba, shi ya sani. Duk kun zo kun ɓata mana lamari, kun sa abubuwan namu yanzu ba su da ba za a yi mu mammatse su, kuma mun mammatse ko kun zo kun fanta ba. Wallahi ko wani malamin bid'a ya faɗa wani malami. To kaga ashe zamanin da mu muke ciki a halin yanzu don ko zamanin da samarin yanzu suke ciki, wato sai su yi wa Allah godiya da idan an kwatanta da waɗancan zamunna na baya, waɗanda ilimi din ko da akwai shi da yaɗuwarsa bata kai, hanyoyin yaɗuwar bata kai yanzu ba. Shekaru 30 da suka wuce ko shekaru 40 da suka wuce, gidan rediyo ɗaya ne a Kano. Shekaru 30 da suka wuce. A yanzu kafar watsa labarai a Kano har guda bakwai. Da kan guda ɗaya dawa, yanzu kuma gashi guda. Kaga abun ba dai ba ne ba. Hanyoyin yaɗa ilimin, inda a ce ma duka waɗannan kafofi ana amfani da su ta hanyar da ta dace a addini da ilimi da wayar da kai, da al'ummar ba haka za ta zama. To amma sukan yi iyakacin nasu ƙoƙari, ta wani ɓangaren kuma su kurkutar da waɗansu al'amuran. Su ma ba laifin su ba ne, rashin sani ne da irin tarbiyyar da kowa ya samu a gidansu, ko da irin manufa ta mai kafar watsa labaran. Gwamnati tana da manufarta a kafar watsa labarai, ba lallai ba ne ta dace da jama'a. Haka wanda ya kafa tashi da shi kadai yana da manufarsa shi ma, ba lallai ba ne ta dace da jama'ar da ku kuke ci. Amma da zai riƙa samu ko waɗansu bangarori na ku ko ba ku ba ta tafi manufar, shi kuma a gefe ɗaya yana yaɗa shi ma tasa manufar. Ka gani? To yadda matsalar take kenan. Wa alaikum salam, amma ya isa haka. Sai Allah ya kai mu mako na gaba da izinin Ubangiji mako lafiya.
ما أصابك من.